Akwai wanda na bawa sirrin ya ɗauka ya yi amfani da shi, ya kira ni na haɗa masa ni ma da kaina, sannan Allah ya fidda shi ƙangin saboda ya ji daɗinta. Wallahi akwai ɗan uwansa da yake cikin makamancin wannan matsalan. Magana ake yi akan abin da ya shafi lalacewan al'amura, ya kasance da ka fi ƙarfin waɗansu kuɗaɗe masu nauyi, ya kasance yanzu kuma sun gagare ka, sun fi ƙarfinka. Dan uwa, wannan abun ba ƙaramin matsala ba ne. Wannan abun ba ƙaramin matsala ba ne. Ko kuma ka shirya mu'amala ta kasuwa da mutum, ko kuma harkoki zai yi ma ko za ku yi ko zai taimake ka, daga baya abubuwan su kama wargajewa. Al'amuran ka ya kama caɓewa, ka rasa gane gaba balantana baya, ka rasa gane me ke tafiya balantana ya dawo. Ai sai ka san me zai tafi kafin ka san me zai dawo. Kamar magana ce. Aka ce ka iya maganan da za ka faɗa, saboda in ka san na faɗa ba ka san na mayarwa ba. To ba ka san me ke tafiya ba balantana ka san me ke dawowa. Ba ka san me ke damun ka ba balantana ka san hanyar da za ka bi ka samu lafiya. Dan uwa, ake jarraba aikin da muke bayarwa. Ba ni da shakku ko shayi akan ayyukan da zan bayar. Wannan kun ga shi yanda na faɗa muku ko akwai sirrin da na taɓa bayarwa, na ce ana rubuta bara'atan minallahi wa rasuli akan ganyen tumfafiya irin wannan guda 11. Duk aya ka sa alamtara ka sa falaki da nasi, duk aya falaki da nasi. Wannan sirrin akwai wanda na bawa sirrin ya ɗauka ya yi amfani da shi, ya kira ni na haɗa masa ni ma da kaina, sannan Allah ya fidda shi ƙangin saboda ya ji daɗinta. Wallahi akwai ɗan uwansa da yake cikin makamancin wannan matsalan wanda da ya fi billions of naira, amma yanzu abubuwan da suke hannunsa ba kamar irin na da ba, wanda ya buƙaci a taimake sa da wannan sirrin saboda an taimaki ɗan uwansa da ya faɗi warwas. Allah ya zare masa wannan matsalan ta silan taimakon da muka mai. Shine mu ma muka ce bari mu yi al'umma bayani, mu ƙara jaddada musu a samu ganyen tumfafiya irin wannan kamar haka, bara'atan minallahi wa rasulihi, za a rubuta gaba ɗayanta, duk aya falaki da nasi, aka samu mai faɗi kamar haka guda 11. In ka rubuta a nan bai za ka iya juya bayan ma ka sake rubutawa. Zai iya rubutuwa da biro, zai iya rubutuwa da maka, zai iya rubutuwa da alƙalami. Kun fahimce ni? Ana ɗike shi, garinsa za ka ke zubawa a ruwan zafi, sannan kuma ka samu gari na garahuni ka zuba. Ɗan uwa, in kana so sirrin ya ƙara ƙarfi, he ka raba shi gida biyu. Ka samu lemun tsami guda 41, ka tsatsaga su, ka jiƙa su, ka sake ɗiban wannan ruwan ka haɗa da ruwan lemun tsamin nan. Ka sake samun wani turare wanda ake kiransa onalium, sai ka zuba a cikin wancan haɗin. Wannan za ka ke sha, wancan kuma iya shafawa za ka ke a jikinka lokacin da za ka kwanta. Na rantse da ƙudurar Allah, sati ɗaya na baka, ko ka kusa haukacewa saboda rashin kuɗi ko kuma lalacewan kuɗi ko kuma a ce karyewan arziki, ko ka kusa haukacewa kai kwana 9, Allah ya kawo ƙarshen matsalar. Ba ni ke yi ba, ba sirrin ba, Allah ke yi. Ka ɗauka ka yi amfani da shi, za ka gode wa Allah, za ka gode mun. Na bayar saboda Sayyidina Rasulullahi.